Ai wallahi Trump, tun da ka fara, wallahi sai an ƙarasa. Ai tun da ka ɗauko wannan macin, wallahi sai an buga shi. Ba maganar wani kai an kai hari wai kana fatan Jamhuriyar Musulunci za ta dakata daga wannan kai harin. Ai wallahi sai ta tayar da base base ɗinka gabaki ɗaya. Sai ta tayar da base base ɗinka gabaki ɗaya. Yanzu ya labarin Iraki, ya labarin Udeid na Qatar kenan? Ana magana cewa wai sun kakkaɓe, babu wani harin da suka kakkaɓe. Duk wani makami da kaga Jamhuriyar Musulunci ta harba shi, to ta san da za a kakkaɓe shi. Wanda zai yi aikin tana nan ta ware shi, wanda zai yi aikin tana nan ta ware shi. Daman sansaninka na Iraki, tun yaushe dakarunmu na Iraki suka yi ƙoƙarin kai masa hari, suka bambama shi. Kai a Jamhuriyar Musulunci zuwa ta yi kawai ta ƙarasa shi. Daman babu babban bala'i, babu babban masifa irin na Qatar. To yanzu an riga an gama da shi. Maganan ya kakkaɓe, maganan an tattare, wallahi ƙarya ne. Jamhuriyar Musulunci ta cimma target, ta dake shi, ta daki irin, ta lalata makaman, ta lalata duk abin take so ta lalata. Saura kuma sauran, saura kuma sauran. Tun da aka fara wannan rikicin suke jibge makamai a dukkan base base ɗin nan, musamman na Saudiya da na Qatar, musamman na Qatar, suna nan suna jibgewa. Jama'a, muna so ku gane cewa fa ƙasar America, ko kuma ce da ƙasar mamaya fa, yanzu abin ya ishe su, yanzu abin ya dame su, ba za su iya ba. Yanzu suna so su mai da faɗan na aƙidanci ne, saboda Jamhuriyar Musulunci idan ta mai da martani, shikenan Qatar, daman Qatar yanzu ta fito ta ce tana da damar da za ta mai da martani. Shikenan idan aka ƙara kaiwa Qatar ko kuma aka kai wa ɗaya ƙasar, sai su ce suna damar su mai da martani. To daga nan kuma American sai ta yi ta amfani da su, tana ba su makamai. Shikenan Jamhuriyar Musulunci kuma ta bi ta ƙara rikitar da su, sai a fito a nuna musulmai cewa ai shikenan Jamhuriyar Musulunci tana yaƙar ƴan uwan musulmi. Kai, idan suka ga alamun ma ba za su yi nasara ba, wallahi duk wani guraren ibada wanda muke ji da su, wallahi za su kai mai hari. Su da kansu za su kai wa gurin hari, kuma sannan su ce Jamhuriyar Musulunci ce, dan dai irin haɗin kan da ake samu a yanzu ya ƙara dawowa ɗanye. Kuma kar duniya ta riga ta waye, duk wannan ci abin da wannan abin ya riga ya ƙare. Kowa ya riga ya san su waye musulman gaskiya, su waye munafukan musulmai. In ba munafukan musulmai ba, a zo a tara muku base base a cikin ƙasar ku, a dinga amfani ana yaƙar ƴan uwanku, ana yaƙar danginku. Abin takaici, abin haushi, a ce ga ƙasar Palestine nan sama da wajen shekara 1 da rabi ana bamba mata, kuna da ƙasashe, ƙasashen musulmi, amma kuna kallo kun kasa cewa komai. Kuma wai ku ƙasashen musulmai ne, yaranku ne, danginku ne, ƴan uwanku ne. Haka aka dinga musu kisan gilla saboda ku da Yahudawan ɗaya ne. Ai tun da aka fara, tun da aka fara, wallahi al'azim sai ba za a ƙarasa ba. Ai yanda kuke ji da hauka haka suke ji da hauka, yanda kuke ji da sulhu haka suke ji da sulhu. Amma tun da kuka tsakale su fa, to yanzu ku nemi mafita. Mu yanzu Jamhuriyar Musulunci ba ta ma bi ta wannan ƙananan ƙasashen, wannan ƙananan ƙasashen ba ta bin su. Uwar ɗakin su ma ƙasar mamaya wanda suke musu bauta, suka maida su allolin su, ba komai bace barantana wa'annan wanda da su da rumfar kara duk ɗaya, da su da rumfar kara duk ɗaya. Ai tun da aka fara yanzu base base guda 36 nan, wallahi duk sai an ga bayan su, duk sai an ga bayan su. A ci gaba da addu'a jama'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta fara kai hari Udeid a yanzu nan, kuma ta ce ta mai da martani ne akan harin da aka yi mata. Sai dai fa jama'a, wani hanzari ba gudu ba. Base ɗin ƙasar America a yankin Middle East ba guda 36 ne. Wa'annan ƙasashen da kuke gani irin su Afghanistan, su Pakistan da dai sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya, babu inda ba base ɗin ƙasar America. Kuma ƙasar Qatar ta fito ta ce tana da damar da za ta mai da martani. To kun tabbatar da cewa ga irin fakewar da American za ta yi ta mai da yaƙin zuwa addini akan addini. Ko ba ma wannan muke gudu ba, yanzu ƙasar Qatar ta fito ta ce ita ma tana da damar da za ta kare kanta saboda an kai mata hari gidanta. Duk da Jamhuriyar Musulunci ta ce ta kai hari kan Udeid na ƙasar Qatar ne domin tana a kai mata hari. Kar ku manta akwai Iraki, akwai Syria, akwai Iraki, akwai Syria, akwai Masar, akwai Jordan, akwai dai sauran ƙasashen na gabaki ɗaya, babu inda babu base na ƙasar America. Kuma dududu gabaki ɗaya ƙasar America ta ajiye wannan base ɗin domin wannan targeting. Uwa uba ba ma duk ku bar duk wannan ƙasashen. Tunda aka fara wannan yaƙin yanzu sama da wajen kwana 6, sama da sati ɗaya, ƙasar America tana nan tana ta jibge makaman yakinta a Saudiya, a nan base ɗinta na Saudiya kenan, na Saudiya, tana nan tana ta jibge ɗaruruwan makamanta a cikin wannan yaƙin. To jama'a, muna so mu nuna muku cewa fa yanzu ne fa munafikan musulmi za su fito a zahirin su fa. Yanzu ne za su fito su mara wa ƙasar mamaya ba, su mara wa ƙasar mamaya baya, kuma ce su mara wa ƙasar American baya. Kuma wallahi idan suka ga ba za su iya kai nasara ba fa, a cikin wa'annan.
Guraren ibadan da muke tunanin muna da su fa za su iya su kai hari su da kansu su ce jamhuriyar musulunci ce, domin dai su jawo al'umman musulmi su ƙara tsananta. Saboda ku gane cewa fa yanzu wani sabon yaƙi ne ya fito wanda aka riga aka tuso munafukan musulmi a ciki, wanda ita American da ƙasar Yahudu za su zame kansu su bar mu yamu yamu. Sai dai shi yasa muke ta muku nuni ku gane cewa fa yanzu abin zai canja. Yanzu abin zai canja ba, yanzu ba wai irin na ƙasar Yahudu da ƙasar da jamhuriyar musulunci ba ne, kuma ba irin na ƙasar America ba ne da jamhuriyar musulunci ba ne. Yanzu dukkan ƙasashen musulman nan gabaki ɗaya wanda suke goya wa ƙasar America baya fa za su fito da fitowarsu ne fa. Za su fito a matsayin su na munafukai masu goya wa ƙasar America baya domin su kai jamhuriyar musulunci ƙasa. Kuma idan sai ga ba za su kai nasara fa, duk wani gurin ibada da kuke gani fa za su iya kai masa hari domin su laƙa jamhuriyar musulunci. Kuma sannan duk wa'annan munafukan malaman da suka koma gefe suka yi shiru, ana fita wannan yaƙi, ana shiga wannan yaƙin, shikenan kuma za su taso su ma su yi ta yi domin mi? Domin su ƙara lalata ɗan haɗin kan da aka ganin an same shi a yanzu. Za su ƙara lalata haɗin kai ɗin domin mi? Domin su ƙara ɗaura wa jamhuriyar musulunci sharing cewa to ai gashi nan tana kai wa ƙasashen musulmi, tana kai wa guraren ibada, tana kai wa ko'ina. Kuma wallahi ba ita bace. Jamhuriyar musulunci za ta kai hari ne a duk inda base ɗin ƙasar America yake, ko da ku a cikin Saudiya yake. Jamhuriyar musulunci za ta kai hari ne a duk inda base ɗin America yake. Duk ƙasashen da suka ba da dama aka ajiye base ɗin America guda 36 nan, duka ba an ajiye su ba ne don komai, saboda jamhuriyar musulunci ce, saboda ƙasar Iran aka ajiye su, saboda dai duk tsiya sai an kawo ƙarshen ta. Idan ƙasar America ta gwada da ƙarfinta ta ga ba za ta iya ba, to za ta haɗa mu musulmai, musulmi da musulmi ne, tunda yanzu ga ƙasar Qatar za ta kai. Kuma na tabbatar da cewa za a kai wa Dubai, na tabbatar da cewa za su kai wa Saudiya, na tabbatar da cewa za su kai wa Jordan, na tabbatar da cewa za su kai wa Masar, na tabbatar da cewa za su kai wa duk inda base ɗin ƙasar America yake sai ta tayar da shi. Daga lokacin da aka tayar kuma daman da su da wa'annan ƙasashen da su da ƙasar America duka bakin su ɗaya ne. Duka bakin su ɗaya ne. To daga nan kuma sai abin da America ta ce musu, shikenan za su buƙaci cewa mu ma an kawo mana hari ƙasar mu, mu ma za mu kare kanmu, shikenan sai su yi mata rubdugu. To cikin ikon Allah jamhuriyar musuluncin babu wanda ya santa, babu wanda ya san halinta, babu wanda ya san irin makamanta, duka za ta iya da su. Sai dai abin da za mu gaya muku jama'a, kar ku ga farfaganda abubuwa ya tasu, wa'annan ƙasashen musulmai sun yi ca, ku zo ku ce za ku ɗore musu gindi ko kuma ku yi tunanin cewa ita take da laifi. Wallahi azim ba su da bambanci da ƙasar Yahudu. Wallahi azim ba su da bambanci da ƙasar America. Wallahi azim suna magana ne da maganar ƙasar Yahudu, suna magana ne da yawun ƙasar America, sai abin da ta ce musu. Saboda haka jama'a, ba abin da ya dace ni irin addu'a, ba abin da ya dace ni irin addu'a. Jamhuriyar musulunci ba ta buƙatar komai a wajenmu irin addu'a, saboda munafukan da kafiran da azzaluman ga baki ɗaya sun yi ca a kanta ita kaɗai. Kuma muddin in ba mu tashi da addu'a ba, wallahi sai sun kai ta ƙasa. Wallahi azim sai sun kai ta ƙasa, saboda farraka ce ta ko ta ina. Yanzu ne kowa zai fito da sunansa. Yanzu ba magana ɓoye-ɓoye, ba maganar muna goyon baya, ba maganar mu muna nan muna nan, ba magana. Kowa zai fito a musulminsa ne, kowa zai fito a munafikin musulmansa ne, kowa zai fito ne domin ita. Saboda haka mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Yanzu abin ya wuce tunanin mai tunani, yanzu abin ya wuce tunanin mai. Alhamdulillah jama'a, Allah ya kare ƙasa ta. Jamhuriyar musulunci ta nuna musu cewa fa ita ba da wasa take ba, ita da gaske take, kuma ta nuna musu cewa ita yanda suke gadara da hauka, ita ma haka take gadara da hauka. A yanzu yanzu nan cikin daren nan ta fara aiwatar da aikin da kuma gargaɗin da ta fito ɗazu-ɗazun nan ta yi. A yanzu haka dai ƙasar Qatar tana nan base base na ƙasar America, wanda da shi ne aka dinga amfani ana yakar ƙasar Iran a kwanakin baya, ko kuma ce a shekaran jiya. A yanzu haka Hudaida base ɗin America wanda yake cikin Qatar ya fara iban missile missile, an yi dugu-dugu da shi, an yi fata-fata da shi a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Jamhuriyar musulunci kuma ta sha alwashin cewa dukkan base ɗin nan na ƙasashen nan guda 10 na yankin Khalid, wato yankin Larabawa, sai ta kai musu hari. To fa yanzu jama'a kowa zai fito a mutuminsa. Yanzu kowa zai tsaya a matsayinsa fa. Yanzu in kai munafikin musulmi ne zaka tsaya a bayan munafikan musulmai, in kai musulmi ne nagari kuma zaka tsaya a bayan musulmi nagari fa. Yanzu ba wani magana ɓoye ɓoye, ba wani magana doze doze. Yanzu ne musuluncin za a gane musulmai na gaskiya kuma za a gane na ƙarya. To yanzu dai gashi nan jamhuriyar musulunci ta fara ayyakar da, ta fara kakkaba, ta fara rugulugu da base base ɗin American wanda yake Qatar. Akwai na Saudiya, akwai na Oman, akwai na Qatar, akwai na Iraki, akwai Na Kuwait, akwai dai na ƙasashe daban-daban, kuma duka ƙasar America ta zo ta jibge makamanta domin ta yaƙi jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Jama'a, kar ku ga jamhuriyar musulunci tana yaƙar wa'annan ƙasashen ku yi tunanin cewa jamhuriyar musulunci ta zo ne don ta yaƙi wa'annan ƙasashen. A'a, ta zo ne don ta kare kanta kuma ta tayar da wannan base base ɗin wa'anda munafukan musulmi suka ba ƙasar America domin su yaƙi jamhuriyar musulunci. Saboda haka yanzu ne kowa zai tsaya a matsayinsa. Kowa zai tsaya a matsayinsa yanzu ne. Yanzu ne za mu gane munafukai na gaske wanda suke bayan Yahudawa da kuma musulmai na gaske wanda suke bayan addinin musulunci. To jamhuriyar musulunci dai ta fara a yanzu nan. Hudaida ba maganarta. Bayan kai hare-haren da jamhuriyar musulunci ta yi, kuma ta ba al'ummar Qatar haƙuri, ta ce ta tabbatar da cewa ba za ta kai musu hari inda zai cutar da su ba, kuma ba za ta kai musu hari wajen gine-ginen su ko kuma wajen matatan man su ba, ko kuma wani gurin da ƙasar take wanda mazaunin ƙasa ne. Duk gun da za ta kai hari guri ne wanda American ta mamaye, ta zo ta ajiye base ɗinta domin ta yaƙi jamhuriyar musulunci. To za kamata mu sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a. Jama'a fa an fara, an fara maganar wani noke-noke babu. Yaƙin duniya na uku ya fara, ya fara. Yanzu ne za mu gani wanda ya kamata, wanda ya dace, wanda ya tabbatar da cewa shi musulmi ne. Yanzu za mu gan shi a ɓangare. Yanzu za mu gano munafukai wanda suka daɗe a rigar musulunci kuma suke cin duniyar addinin musulunci, suke taimaka Yahudawa. Yanzu ne za mu gansu. Saboda haka mu sa jamhuriyar musulunci a cikin. To alhamdulillah jama'a, a yau ɗin nan, da safiyar yau ɗin nan, daga safiya zuwa yanzu, jamhuriyar musulunci ta lalata gurare muhimmai a Haifa da dai sauran garuruwa da ƙasar Yahudu take ji da su. Ta lalata dukkan wasu kamfaninnika da kuma bare-bare, ta kai wa manya-manyan matakan tsaro, kuma ce sojoji da kuma manya-manyan ma'aikata na Mossad hari, kuma ta samu nasarar gamawa da su a yau ɗin nan. Yau dai ranar bakin ciki ce a wajen Yahudu, a wajen Yahudawa, inda suka zo suka tabbatar da cewa babu inda Sarun, ko kuma ce babu inda Sarun na jamhuriyar musulunci baya sauka. Sai dai fa makamin da jamhuriyar musulunci ta yi amfani da shi yau ba fa irin sauran makamai ba ne. Makamin da muka baku labari jiya wanda za fatatu, wanda shi guda ɗaya take harbo shi, amma daga zaran ya kusan sauka yana rabuwa, yana bajewa, ya rabu kusan guda 85 shi shi kadai. Daga lokacin da ya rabu kusan guda 85 shi shi kadai, kuma zai je gunda aka tura shi, kuma gunda aka setup din shi, wato guda ɗaya ne kuma ga baki ɗaya kun ta harbo guda ɗaya ko kuma guda uku, bai fa a rana ta harbo guda uku ko guda biyu ba, amma kuma ɓannar da zai yi ya fi ta aiko mizali mizali, ya fi ta aiko mizali mizali sama da huɗu ko kuma sama da 20 ko kuma sama da 30. Kuma wannan fatatu ɗin babu yanda za a yi wani iya kariya ko kuma ayan don ya kare shi. Jamhuriyar musulunci ta fito ta nuna duniya cewa ta san me take yi, kuma ta gano irin shirin da ƙasar mamaya da ƙasar American suka yi mata, dalilin kai harin da suka kai mata shekaran jiya kenan, inda ta fito ta tabbatar da cewa duk wani motsa motsan ku da wani kurma kurman ku muna kallon ku, inda ta ce ƙasar American ta karɓi faɗan ne domin jamhuriyar musulunci ta maida hankalinta zuwa ƙasar America, ita kuma ƙasar mamaya ta yi ƙoƙarin gyara ƙasarta kuma ta ci gaba da azabtar da ƴan uwanmu na Gaza, inda ta ce ba za ta rabu da faɗa da ba za ta rabu da lalata ƙasar mamaya ba, kuma ba za ta fasa kai wa ƙasar American hari a lokacin da ta ga dama ba, kuma ba za ta fasa rufe ruwan Hormuz ba, inda a yau ɗin nan ta zubar a mai magana da yawun sojojin jamhuriyar musulunci wato RRC, inda ya fito ya tabbatar da cewa shiri da hare-hare yanzu ne suka fara a jamhuriyar musulunci, ko da ko ƙasar a yau da hare-hare yanzu ne suka fara a ƙasar mamaya, ko da ko ƙasar mamayar ta fito ta durƙusa ta ce tana neman sulhu, kuma duk wani sulhu da za ta nema tana so ta ɗauki yaƙin ne ta maida su da ƙasar American, ita kuma ta huta, inda ta ce fa tunda suka tsokano ta, ko da ko za ta koma ƙasar American to fa sai ta shafa ƙasar Yahudu, inda ta canja musu makamai yau ɗin nan ta fito musu da fatatu da fatatiri, wanda ɓannarsa ya fita fataton kuma ya fita Iron Dome, ta ya fita jirage marasa matuƙa da duk wani mizal da za ta harba shi, kuma ta ce tana dab, tana shirye da duk wani har-haren da ƙasar American za ta kawo, kuma lazim ne ta kai wa American hari tunda ta riga ta kai mata hari. Yace amma fa maganar sulhu babu ita, maganar sulhu ta ce babu ita. Dama an nemi ƙasar American ta shiga ne domin a ɗauke hankalin jamhuriyar musulunci ta daina kai wa ƙasar Isra'ila hari, wanda ta ce ba za ta daina kaiwa ba. Asali ma ta canja makamai a yau ɗin nan ta mata dugu-dugu, kuma ta ce za ta ci gaba da kai mata hari sai ta shafe ta, kuma sai ta tinkari duk wani base na ƙasar American wanda yake Middle East gabaki ɗaya ta lalata shi, wanda ta ce duk wani setup ɗinsu da wani zaman su da wani shirin su da suke yi akan jamhuriyar musulunci tana sane akan yanda za a ɗauke hankali ko kuma a ɗauke hankali. Kuma ta zo ta ce maganar sulhu tsakaninta da ƙasar mamaya babu shi, babu shi, tunda har su suka fara kawo mata.
To ita ma fa sai tun da suka fara kawo mata ba za ta daina ba, za ta ci gaba da kai musu. Da a ce su suka samu nasara a kanta, da yanzu babu ƙasar jamhuriyar musulunci. Tun da ba a samu nasara a kaina ba, kuma ku kuka kawo min, Allah ya ba nasara a kanku, to sai na tabbatar da cewa na shafe ku daga doron ƙasa ga baki ɗaya. Jamhuriyar musulunci dai ta ɗauki nauyin cewa za ta shafe ƙasar mamaya, kuma za ta ci gaba da kai hare-hare a bakin ruwan Hormuz, da kuma za ta ɗauki nauyin duk wani hari da ƙalubalen da ƙasashen Europe da Turai za su kawo mata. Saboda haka mu al'umma musulmi ba abin da ya dace da mu irin mu ci gaba da addu'a Allah ya kare wannan daula ta musulunci gabaki ɗaya, wanda take yaƙi akan ƴan uwanmu na Gaza, kuma take yaƙi akan al'umman musulmi gabaki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta fitar da faifayin bidiyon da yake nuna alamar cewa jamhuriyar musulunci ta shiga yaƙi da ƙasar America, ko kuma ce da ƙasashen Europe, Ingila, Faransa, Germany da dai dukkan sauran wasu ƙasashe. Ta tura musu goron gayyata akan cewa yanzu ba da ƙasar mamaya take yaƙi ba, daga baki ɗaya ƙasashen take yaƙi. Abu na farko, jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa ta rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya. Daga yanzu babu wani jirgi ɗaya ko kuma wani jirgin dakon mai wanda zai wuce. Wannan shi ne karo na farko wanda jamhuriyar musulunci ta fitar da wannan faifayen duniya, wanda ta ce tana gayyata duk wasu wanda suke ganin cewa suna da ƙarfi, ko kuma ce suna da jirage, ko kuma suna ƙoƙarin su kai ta ƙasa, to ta gayyace su duka su zo su gwabza dalilin wannan rufe bakin ruwan Hormuz ɗin da ta yi. Abu na biyu kuma, ta fitar da sanarwar cewa duk wani jiragen yaƙi wanda ƙasar duniya take ji da shi na ruwa, to su zo su haɗa bakin ruwan Hormuz. Ta ajiye musu makamansu, ta ajiye musu kuma irin mizal mizal ɗin da za su yaƙi. Abu na uku kuma, ta ce duk wasu filayen jiragen sama na duniyan nan to za ta dakatar da shi. Ta ajiye mizal mizal da zai wargaza duk wasu jirage, duk wasu filayen tashi da sauka na duniyan nan, duk ƙasar da ta tabbatar ta shiga, ba wai iya American kaɗai ba ko kuma iya yankin Larabawa kaɗai ba. Na huɗu kuma, jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa duk wasu mai da zai zo ya wuce ta bakin ruwan Hormuz ta dakatar da shi, tsadar rayuwa kuma yanzu ne aka fara shi. Na biyar kuma, jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa yanzu ba wai yaƙi take da ƙasar mamaya ba, yaƙi take yi da duniya, wanda wannan a bidiyon kaɗai da ta tabbatar ta fita daga yaƙi tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar jamhuriyar musulunci, a ta nuna alamar cewa bai yanzu ne za ta yi yaƙi ga dangadan, kuma tana shirye da ta yi yaƙin, kuma tana shirye da dukkan ƙasashen da za su ɓallo mata. Dan a yanzu haka masojoji na bakin ruwa suna nan suna baza kayan yaƙin su da kuma jiragen su a bakin ruwan Hormuz, wanda suka dakatar da komai, wanda jamhuriyar musulunci sanarwa kawai ta ce za ta rufe, amma a yanzu babu wani jirgi da yake wucewa. Jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa duk wasu waɗanda suka tabbatar da cewa suna da tanadi, to su riƙe tanadin su, domin komai yanzu zai yi tsada, saboda duk duniya babu bakin ruwan Hormuz ɗin da yake riƙe duniya, yake ciyar da Europe sama da wannan bakin gaban na Hormuz. Kuma babu ƙasashen da za su shiga masifa irin yankin Europe, kuma dole ne su taso su zo su buga da jamhuriyar musulunci. Amma jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa fa yanzu tana shirye na yadda za ta yi ta tunkari duk wata ƙasa da duk wasu jiragen ƙasar Amerika da duk wasu jiragen ƙasar Ingila da su duk wasu jiragen ƙasar Germany wanda suka zo su yi yunkurin buɗe wannan hanyar. To akwai mizali mizali da kuma sojojinta da kuma kayayyakin ruwanta wanda ta ajiye domin tunkarar wa'annan jiragen. Amma jama'a, kun san meye abin tsoron? Jamhuriyar musulunci fa a daidai ƙasar ruwan Hormuz ɗin nan fa tana da barit a ƙasar ruwa, wanda kuma wannan barit ɗin babu wani abin da yake ƙasan barik ɗin nan. Tana wannan sansani na sojoji na makamai na ƙasar ruwan Hormuz ɗin nan fa ba komai ba ne. Duk wani jirgin da ya yi yunkurin shigowa bakin Hormuz, ba wai za ta yi amfani da makami na sama ba ne, a'a, daga ƙasar ruwa ɗin, daga wannan ƙasan barik ɗin, duk wani jirgi da ya hau wannan gurin za ta hango shi kuma za ta tura masa makaminsa. Maimakon makami ya zo ta sama, sai dai a gashi ta ƙasa. Kuma jamhuriyar musulunci ta ce ta shirya yaƙin gabaki ɗaya, ba wai da ƙasar Yahudu ba. Saboda haka mu sata a cikin addu'a, mu sata a cikin addu'a. Duk da dai ƙasashen duniya suna neman waskewa, suna neman dakatawa domin ba su shirya abin ba, kuma koda sun shirya din sun tabbatar ba za su yi nasara ba, kuma koda za su yi nasara din ba dole za a sha wuya, duk da dai da muna tunanin Allah yadda ba za su yi nasara ba. Amma dai a yanzu haka jamhuriyar musulunci ta tayar musu da hankali, inda ta tabbatar da cewa to yanzu fa ta shiga faɗa ba wai bakin ruwan Hormuz kaɗai ba, ba wai da ƙasar mamaya kaɗai ba, ba wai da American kaɗai ba, ba wai da Ingila kaɗai ba, ba wai da Germany kaɗai ba, duk duniya.
Duk wanda suke ganin suna bayan goyon bayan America, to su taho su gwabza da su. Kuma Jamhuriyar Musulunci bata fito ta nuna cewa ga ƙasa ɗaya da za ta taimaka mata ba, duk da dai mun san akwai ƙasashen da za su taimaka musu. Saboda haka ba abin da ya rage mana illa iyaka mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah sa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.